Bismillahirrahmanirrahim. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wannan lokaci. Kamar yadda na yi alkawarin cewa zan yi bidiyo wanda ya shafi testnet na BTC Satoshi. Insha Allah, Allah cikin ikonsa dai na samu lokaci kuma zan gudanar da wannan aikin a daidai wannan lokacin. Kuma insha Allah idan na yi na gama zan tura a group kamar yadda na yi alkawari. Kamar yadda muka sani dukanmu da kuma wanda suke mining na BTC Satoshi, yanzu ana cikin testnet ɗin shi. An yi launching na testnet kuma ana cikin yi har yanzu. Ana ta practicing dai har yanzu before nan da ƙarshen wannan wata ko next week dai idan Allah ya kai mu. Ok, next month kai. Dama wata 3 ne. So yanzu duk muna cikin testnet. To yanzu yanda ake yi, hanyoyin suna da ɗan yawa. Kuma idan har mutum bai ga bidiyo ba, to gaskiya zai matuƙar wahala mutum ya koyi yanda ake testnet na BTC Satoshi. Domin koyon wannan zai baka damar sanin yanda mutum zai ci gaba da yin abun da zai biyo baya kuma. Dama komai suna bin shi step by step. A yanzu dai ga first step da muke ciki. To a nan dai, a yanzu dai muna yanda yanzu zan nuna mana yanda ake samun BTCS na testnet kowane rana da kuma yanda mutum zai yi aikin. So da farko dama already mutum yana da application ɗinsa na BTCS wanda yake mining. Abu na biyu shine dole ne idan har kana son ka shiga cikin wannan tsarin da ake yi na testnet, sai ka mallaki MetaMask wallet. Dole ne mutum ya mallaki MetaMask wallet. Ta wannan application ɗin ake testnet ɗin. Idan mutum bai da shi, so you cannot be able to do wannan testnet ɗin. So gashi nan abun na farko da suka ce, "Visit blockchain browser to view testnet chain data." So ga inda mutum zai shiga, inda nake nuna muku wannan arrow. Abu na biyu shine fetch test token from faucet. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine play with the test swap. Shi ma dai gashi nan, duka za mu zo mu bi su one by one. Sai for detailed user guide, please visit. Yanda mutum zai san yanda mutum zai bi hanyoyin ko kuma yanda mutum zai bi step by step domin ya yi testnet ɗin. Duka da insha Allah za mu bi one by one. So ba tare da ɓata lokaci ba, inda mutum zai fara shiga shine mutum zai shiga nan wurin, wato testnet na BTCS network. Yanzu alal misali na shiga, gashi. So yawwa, na shiga. So nan wurin na Satoshi chain. So nan wurin wuri ne da mutum zai sa BTCS address ɗinsa. Idan ya yi pasting ɗin shi a nan, sai ya danna nan wurin get testnet BTCS. Kana danna za ka yi receiving guda ɗaya. So amma duk wannan fari farin ne nake nuna. So bari mu koma baya har yanzu. Ga inda ya kamata in shiga.
Direct wurin Docs Text BTCS Network. Bari in shiga. So na shiga, har ya buɗu. To, a nan wurin gashi nan Satoshi document, inda suka rubuta Satoshi document, ga nan an rubuta user guide for Satoshi testnet. User guide for Satoshi testnet wuri ne inda za su nuna maka step by step wuraren da za ka bi domin ka yi wannan testnet ɗin, yadda za ka samu BTC Satoshi testnet ɗin. Nan kuma abu na biyu, user guide for testnet swap, yanda mutum zai bi step by step saboda idan mutum yana son ya yi swap, idan ya samu BTCS ɗin, idan za ka yi swap don ka samu dala, amma shi ma SUSDT na testnet ɗin. So yanzu inda za mu fara shiga shine user guide for Satoshi testnet. Abun lura a nan shine mai da hankali. Idan mutum bai mai da hankali ba, zai taɓa ganewa ba. Ka dinga lura hanyoyin da na bi na zo waɗannan guraren daga baya. Kafin in zo nan wasu hanyoyi ne na bi. Dole sai ka dinga lura idan ka tashi yin naka. To yanzu dai inda zan shiga shine user guide for Satoshi testnet. Bari mu shiga mu ga me za su nuna mana, domin ni already na riga da na yi. So gashi nan kamar yadda suka faɗa. Na farko dole ya ka mallaki MetaMask wallet. Dole ne kana da shi. Idan kana da shi ba wani problem. To ni dama already ina da shi. Abu na gaba shine ga nan inda suke buƙatan wurin aikin. Na farko a cikin wannan MetaMask wallet akwai inda za su nuna maka wannan gurin ta yanda za ka bi ka yi creating wallet na BTCS Satoshi. Sunan network ɗin, network name shine Satoshi Chain Testnet. Idan ka shiga cikin MetaMask wallet, duka zan bi step by step a hankali in nuna kowa yanda mutum zai ba tare da wahala ba. Network name ɗin shine Satoshi Chain Testnet. Na biyu kuma shine RPC URL. Ga abun da mutum zai rubuta: HTTPS, sai wa'annan guda biyu, sai RPC, sai dot, sai test, sai full stop, sai BTCS, sai full stop, sai network. Sannan kuma chain ID. Chain ID shine abun da mutum zai rubuta gaba da chain ID shine 1115. Abun da mutum zai rubuta gaba da chain ID shine 1115. Sannan kuma abu na gaba, currency symbol. Currency symbol ɗinsu shine abun da mutum zai rubuta gaba da currency symbol shine TBTCS. Wannan duka hanyoyi ne da suke nuna mutum idan za ka yi creating na wallet a cikin MetaMask. Wallet ɗin da za ka yi creating wato na BTCS Satoshi testnet. Currency symbol ɗin shine TBTCS. Sai nan block explorer URL. Block explorer URL. Abinda mutum zai rubuta gaba da shi shine wannan line da aka rubuta. Based on yanda suka baka, a haka zaka rubuta. Yanda suka ba mutum haka zai rubuta. Kada ka rage kuma kada ka yi ƙari. A yanda suka rubuta haka, a haka mutum zai rubuta musu. Don Allah kada mutum ya sa ko capital letter ko small letter, a'a. Based on yanda suka rubuta rubutun nan haka mutum zai yi. Don na ga wasu suna turo min privately kuma na ga mistake ɗin daga wurinsu ne, ba daga yanda su masu project BTCS suka rubuta ba. To yanda suka baka abu, a kowane lokaci mutum ya dinga lura da me aka rubuta, yaya aka rubuta abu, da capital ya rubuta ne ko kuma da small letter. Sannan kuma akwai gap ne ko kuma ko babu, akwai space ne tsakanin rubutun ko babu. Idan akwai space, me aka saka? Idan babu kuma shikenan. Dama muhalli dai anan shine mutum ya dinga lura da abun da aka ba mutum a wannan gurin. To yayin da za ka yi creating wallet in, dole ne ka mai da hankali wurin waɗannan abubuwa Guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar nan da aka rubuta. Network name shine Satoshi Chain Testnet. Sai new RPC URL, ga abun da zaka rubuta a nan. Sai kuma chain ID 1511 zaka rubuta. Currency symbol T, T ɗin nan ya zamo small, sai BTCS. Sai kuma nan block explorer URL, sai ka rubuta wannan line. So abun da zaka yi anan, abun lura anan shine, kaga da yanzu in kana using da waya guda ɗaya zai baka wahala sosai, saboda sai ka duba, sai ka dawo ka duba a nan. Abun da nake nufi, sai ka hau kan application ɗin Satoshi BTCS, ka zo ka duba yanda aka rubuta wannan, sannan ka koma cikin MetaMask ka yi typing, ka ƙara dawowa. To mafi sauƙi yanda za ka gudanar da wannan aikin shine idan kana da wata waya, ko kuma ka rubuta a takarda, ko ka yi screenshot, ko kuma ka nemi wata waya ka ɗauki hoton wannan gurin, wannan rubutun kawai za ka ɗauki hoton su. Kana ɗaukan su hoto, abun da za ka yi na gaba shine kana shiga cikin application ɗin MetaMask, kawai za ka ɗauki ɗayar wayanka da ka ɗauki hoton wannan rubutun, sai kana dubawa ka dinga rubutu, kana dubawa ka dinga rubutawa, kana dubawa ka dinga rubutawa, zai fi maka sauƙi. So amma idan har ka ce za ka dinga dubawa, abun zai baka wahala sosai, kuma zai yiwu network ya ɗauke ya mai da kai baya. An gane? Aha. To ga da yanda suka rubuta nasu, ga yanda tsarin yake. Kun ga dai yanda suka tsara abun step by step, kamar yanda na gaya muku, gashi yanda suka tsara nasu abun. Kun ga yanda suka tsara network name. To yanzu mu dawo kan na wurin inda suka rubuta network name. So kun ga dai ga wurin network name a nan, Satoshi Chain Testnet, gashi nan wurin. Sai kuma new RPC URL. So ina yake? Ga inda suka rubuta shi a nan. Wannan line da muke gani, gashi nan anan sun rubuta shi. Abu na gaba sai chain ID 1511. Ina suka rubuta chain ID 1511? Chain ID 1511, gashi nan 1511. Sai mene? Currency symbol TBTCS. Aha, ga inda suka rubuta currency symbol TBTCS. Sai mene? Sai block explorer URL. Ina suka rubuta block explorer URL? Gashi nan inda suka rubuta shi. Kun ga layin, gashi nan a nan. To kana gama za su nuna maka save, sai ka danna. So daga nan kuma ka yi creating na BTCS wallet a cikin MetaMask. So yanzu yaya zan yi in gudanar da wannan abun? Abun da zan yi a nan shine, abu na gaba zan tafi, duk wannan bayanan su ne da suka yi da Turanci. To already kuma na riga da na gaya muku yadda tsarin yake. Wannan duk bayanan su ne da suka yi da Turanci. Idan wanda suka riga da suka yi, ba damuwa. Wanda ba su yi ba kuma, shi yasa na ce zan yi bidiyo da Hausa domin wanda ba su yi ba su ƙara fahimtar abun. Duka wannan bayanan nasu ne da kuma yadda mutum zai swap da dai sauransu. So abu na gaba shine yanzu za mu tafi kai tsaye inda zan nuna muku yadda ake creating na wannan wallet ɗin a cikin MetaMask. So gashi nan kamar haka, ga MetaMask a nan. So bari in shiga. Network. Yau ga MetaMask ya buɗu. Aha, yana zuwa. Yawwa, MetaMask ya buɗu. So ni dama already na riga da na buɗe wallet ɗina. Dama ga waɗanda ba su buɗe ba, su za su buɗe a yanzu. Zan nuna musu yadda za su buɗe ga waɗanda ba su fahimci abun ba. So abun da mutum zai fara a nan, kana zuwa nan zaka danna nan wurin a MetaMask. Zaka danna nan, kana shiga. So sai ka zo nan, sai ka sauko ƙasa. Ku dinga lura da arrow da nake nuna. Sai ka sauko nan wurin setting, sai ka shiga wurin setting. So daga wurin setting za ka ga wurin network, add and edit custom RPC network. So sai ka shiga wannan gurin. To kana shiga, me abun yi? Abun da za ka yi a nan shine sai ka shiga nan wurin.
Already dama ni na yi creating nawa Satoshi Chain Testnet. Already na riga da na yi creating nawa. Yanzu ina nuna wanda ba su yi ba. Ku dinga lura da hanyoyin da na bi na shiga. So inda mutum zai shiga nan shine add network. Sai ka shiga add network. Aha, ga bayanin da na gaya muku a nan. Dama na ce idan har ba za ka iya ba, ka dinga shiga cikin application na BTS Satoshi, ka dawo cikin MetaMask, network zai iya katse ka ya mai da kai baya. Domin MetaMask wallet yana da ɗan nauyi wurin network ɗin shi. So idan har irin network ɗinka 3G ma zai yi ba lallai bane, ko kuma idan wurin ku ba network sosai ya dinga katsewa kenan, ya dinga mai da kai baya. Shi yasa na ba da wannan like ɗin, na ce mutum ya dinga amfani kamar da waya biyu ko kuma ya rubuta a wani guri kamar yadda na faɗa da ɗazu. Ka rubuta a wani guri ko kuma ka ɗauki hoton gurin inda kamar yadda na faɗa ɗazu, ka ɗauki hoton gurin, kana zuwa kawai za ka fara typing ne kamar yadda na faɗa ɗazu, network name. So already ni dama na yi creating nawa, ko ana ganewa? Already dama na yi creating nawa. To wurin network name sai ka rubuta abin da suka faɗa ɗazu. Wurin network name ɗazu me suka ce? Ni ma dai wancan lokacin hoto ne na ɗauka. Ina ga hoton yana cikin ɗayan wayana, bari in duba, zai fi sauƙin ganewa ga waɗanda za su yi in. Ina kamar na goge hoton. Yauwa, gashi yana cikin wayana. So yanzu abin da za a yi, zan yi typing network name ɗin. Network name shine Satoshi Chain Testnet, kamar haka. Testnet, ga network name ɗin. Wannan shine network name, Satoshi Chain Testnet. Sai mene? Sai RPC URL. Menene wannan gurin? Shine wannan HTTP, oh sorry, na yi mistake, ba shi ya kamata in rubuta a wurin ba. Na yi mistake ɗin. Aha, to abinda zan rubuta a nan shine wannan HTTP Ina nuna wanda ba su yi nasu ba. So ga wannan address na RPC URL na rubuta, ga yanda yake. Sai abu na gaba, chain ID. Menene chain ID? Shine 15 a 1115. 1115 shine chain ID. Symbol, menene symbol? Shine TBTCS. Yes, symbol ɗazu na ce currency symbol, to yanzu kuma sun ce symbol, duk ɗaya ne, kada mutum ya ruɗe a wannan gurin. Currency symbol ne a wannan gurin, suna nufin currency symbol ne don sun sa symbol, ba don sun cire currency sun sa symbol, kada mutum ya ruɗe ya ce to ai sun cire currency a yanzu, duk ɗaya ne. So yanzu TBTCS, wannan shine symbol ɗin. Sai block explorer, shi ma dai kusan irin wancan ne. Sai scan dot test dot btcs.network. So wannan kenan. So a yanzu na gama creating wallet ɗin. So yanzu dan danna add, ina dannawa zai nuna min na yi adding wallet ɗina. So amma ni already na riga da na yi nawa. So don ina danna nan zai nuna min na yi creating wallet. So yanzu bayan wannan me ya rage? Na yi riga da na yi creating wallet ko? So me ya rage yanzu? Dama ban yi receiving BTCS na yau ba. So abun da zan yi bayan na gama wannan, sai in shiga nan in ɗauki wallet address ɗin. Za su nuna min gashi nan na yi creating address ɗina na BTCS. To gashi dama ina da guda ɗaya. Akwai wanda na yi ta swapping ɗinsu daga BTCS zuwa USDT. To gashi dai yanda yanzu available balance ɗina. So abin da zan yi a nan kenan. Yanzu abin da zan yi, zan je in yi receiving na BTCS na yau kenan. So zan shiga wurin receive, sai in danna, sai in dawo nan in yi copying address ɗin, contract address. Yanzu na ɗauka. So zan je ni cikin application ɗin BTCS Satoshi domin in receiving wannan. Na ƙara dawowa. Amma hanyoyin receiving BTCS Satoshi ɗin ina guda biyu ne. Wasu ba ta hanyar nan suke bi ba, amma saboda sauƙi da kuma sauƙin ganewa nake bin wannan hanyar saboda mutanenmu. To yanzu zan ƙara shiga cikin Satoshi Testnet Launch. Yanzu zan shiga. Na ƙara shiga. So yanzu zan scroll down. Zan scroll down. So zan ƙara shiga wurin docs. Zan ƙara shiga nan wurin da na shiga ɗazu. Aha. Kar ku manta, yanzu zan je yi receiving BTCS na testnet. So yanzu inda zan shiga shine user guide for Satoshi testnet. So zan ƙara shiga wannan gurin. Har yanzu ba mu zo wurin swapping ba. To zan yi ƙasa inda za su nuna min in yi receiving BTCS. Yana ƙasa. So ga shi nan, ga inda za su nuna min, inda suka nuna min fetch TBTCS, fetch testnet BTCS. To yanzu zan shiga nan. So za su kai ni kai tsaye wurin da zan yi receiving wannan testnet BTCS ɗin. So yanzu dai ga shi nan inda na shiga ɗazu da farko. To yanzu na ƙara dawowa wurin. To a nan zan yi pasting wallet address ɗina na wanda na yi creating a MetaMask. Kar ku manta na yi copying wallet address ɗin, yanzu zan yi pasting a nan saboda in yi receiving wannan BTCS ɗin. To yanzu na yi pasting, zan danna wurin get testnet BTCS. So yanzu zan danna receive, za su nuna min zan yi receiving guda ɗaya. To kun ga yanzu funded success in transaction. So yanzu sun riga da sun tura min, na yi receiving na yau ma sun riga da sun tura min. Shi yasa ma ban yi receiving na ba saboda in nuna muku. To yanzu gashi na yi receiving na yau ma. So idan na USDT nake so in yi receiving shi ma, zan yanzu haka zan danna nan wurin. Yanzu na haka, a hakan yanzu zan danna nan wurin get USDT. Shi ma yanzu a yanzu haka zan danna wannan gurin, za su funding ɗina, za su bani guda ɗaya. Yanzu shi ma to shi ma yanzu sun bani. Kun ga dai wurin rubutun ya ɗan canza, na USDT ma sun bani. To yanzu na gama da wannan, na yi na yau. Sai gobe kuma idan Allah ya kai mu, kamar yanda na bi hanyoyin nan step by step, yanda na bi wannan hanya daga nan, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, haka duk wanda yake so ya dinga receiving BTCS Satoshi na testnet kowane rana, a haka zaka dinga yi kowane rana. Don Allah mutum ya dinga yin abun a hankalce cikin natsuwa, babu wani wahala, kamar yadda na bi abun nan step by step. Domin idan na ce zan yi rubutu ba zai taɓa yiwuwa ba. Ga nan rubutun dai a cikin MetaMask ɗin, sorry, a cikin BTCS Satoshi ɗin, Yanda mutum zai bi, amma idan har ba a nuna ma bidiyon ba, ba za ka taɓa ganewa ba. Wani lokaci don an baka rubutu haka kawai a ce shi kenan ka je ka yi abu, ba za ka taɓa ganewa, sai an nuna maka abu practical. So yanzu dai practical ɗin muke, ga yanda mutum zai bi, kuma insha Allah wannan ba zai zamo abun wahala ba wurin yin aikin kullum. Idan har kana son ka dinga receiving BTC Satoshi kowane rana before a gama na testnet launch da ake ciki a yanzu. To yanzu me zan yi? Zan koma cikin MetaMask wallet ɗina in ga sun turo min ne ko ba su turo min ba. To yanzu zan koma cikin MetaMask in duba in ga sun turo min ko ba su turo min ba. Kada ku manta ina da BTCS Satoshi guda ɗaya a cikin MetaMask wallet ɗina. Ko ba haka ba? Guda ɗaya ne ɗazu ko? To yanzu idan sun turo min za ku ga ya koma guda biyu. So let's go back to there. Yanzu na ƙara dawowa. Ko in ce mun ƙara dawowa tunda muna tare. MetaMask ya buɗu. Yauwa, so kun ga sun turo min yanzu sun dawo guda biyu. Kun ga sun turo min yanzu sun dawo guda biyu. Gashi nan yanzu sun zama guda biyu. To wannan kenan yanda mutum zai creating wallet ɗin a MetaMask da kuma yanda zaka dinga receiving BTCS kowane rana. Wannan mun gama da wannan chapter. So abu na biyu shine ya za ka yi ka dinga swapping ko kuma ka dinga duba price ɗin BTCS Satoshi kowane rana na testnet fa. Amma yaya mutum zai ya dinga kallon price ɗin BTCS kowane rana, 1 BTCS to USDT, yaya yanayin farashin yake karuwa each of every day? So yanzu abun da zamu yi na gaba shine swap ɗin da kuma yanda mutum zai dinga duba yanayin price ɗin shi a USDT, kamar da na tura muku a cikin group a yau. Yanzu bari za mu je mu duba mu ga yanda ake swapping kuma. So za mu ƙara dawowa cikin application ɗinmu na BTCS Satoshi. Kada ku manta inda za a shiga har yanzu dai wurin docs, wurin for details user guide please visit HTTP kaza kaza, gashi nan dai. So za mu ƙara shiga nan, so ƙara dawo da mu wurin user network is loading. User guide for testnet swap. So yanzu nan za mu ƙara shiga wurin user guide for testnet swap. So kada ku manta wurin za mu shiga. Yanzu bari mu shiga wurin user guide for testnet swap. So yanzu mun shiga wurin, su ma dai ga bayanan nasu. To bayanan nan ba za su isa mutanenmu da yawa su gane akan abin da suke nufi ba, duk da ma dai ba wai hakan ina nufin ba za a gane ba, amma nuna abu practically shi zai fi sauƙin abun da zai fi sauƙin saka mutum ya gane abun da ake nufi. Ko da karatu ma lokaci irin wanda ake ma masu karatun science ana practicing abu da law da dai sauran abubuwa da dama da ana zuwa practical. So wannan duk bayanan su. So yanzu za mu yi practical yanda mutum zai gudanar da swap ɗin da kuma duba price na BTCS zuwa USDT each of every day. So yanzu dai gashi nan. So su ma ta yaya mutum zai hakan? Ta yaya mutum zai kuma gudanar da hakan? Dole gashi nan kamar yadda na faɗa, kamar yadda suka faɗa, a test swap powered by Uniswap version 2 contracts has been deployed on Satoshi testnet for users to experience decentralized trading. Please visit. Gashi nan abin da aka ce mutum ya yi visiting, ya shiga nan gurin. To amma ta yaya? Don ka shiga wannan gurin fa barai baka daman cikakke yanda kake so ba. Amma duk da haka dai zan shiga in nuna muku dalilin da ya sa barai nuna maka yanda kake so ba. Ka ga yanzu na shiga, ko in ce kun ga yanzu na shiga.
Amma ba su nuna min komai a wannan gurin ba. Ko ba haka ba? Saboda me? Ban shiga ta ainihin MetaMask wallet ba. Haka ne? So ta nan bare bani cikakken bayani yanda nake so in nuna muku ba. So dole sai na yi baya. Dole sai na koma baya. To a yanzu dai na ƙara dawowa kamar yadda na shiga. So yaya mutum zai yi shi kuma ya gudanar da wannan ko kuma ya yi wannan swapping, ya dinga duba price ɗin BTCS kowane rana? Gashi nan, dole ne sai ka yi copying wannan rubutun, wannan layin nan da aka rubuta. Gashi nan layin nan da nake nuna, dole sai ka rubuta shi. To na gwada copy and paste amma ya ƙi yiwuwa, ba zai yi ba. To sai yanda na yi, ni yanda na yi, na rubuta a cikin wani waya, sai na ƙara rubuta a cikin WhatsApp na ajiye. To yanzu zan nuna muku, ni already na riga da na rubuta a wani guri kamar da nake gaya muku, ko ka rubuta a cikin takarda domin sauƙin lamarin, ko kuma ka haddace idan ƙwaƙwalwarka za ta iya ɗaukar rubutun da kuma da waye-waye duka. In ƙwaƙwalwarka za ta iya ɗauka, sai ka haddace layin gaba ɗaya. Kana zuwa, abun da za ka yi, sai ka ɗauki rubutun ko kuma wanda ka haddace ɗin, layin da ka haddace ɗin, duk ɗaya ne dai. In ma rubuta za ka yi, idan hoto za ka ɗauka a wata waya ko haddacewa za ka yi, duk yanda ka yi. Daga nan kuma za ka koma cikin MetaMask wallet. Yanzu issue swap ne muke magana. So ga MetaMask wallet a nan. So na ƙara shiga cikin MetaMask. Network is loading. So MetaMask ya ƙara buɗuwa, haka ne? So yaya zan yi in shiga wannan gurin shi kuma? Ga inda zan shiga. So for instance, okay, ba nan ba. So ga nan, nan wurin zan shiga. Idan na shiga, so zan dawo wurin browser. Kuna gani? Ku dinga lura da kyau a nan wurin, wurin browser. Daga can wurin, daga nan inda na danna ɗazu, sai wurin browser. So yanzu zan shiga wurin browser. So yanzu na shiga wurin browser. To na shiga wurin browser, ga abun da ya nuna min. Ko ba haka ba? So duk da haka sun nuna min a balance ɗina na BTCS da nake da shi. Ga balance ɗina a nan na BTCS da nake da shi. So yanzu duk wannan ba shine damuwa na ba. Ko da a yanzu haka misali, alal misali, idan na saka amount domin in ga price ɗin BTC, 1 BTC to USDT, za su nuna min. Ok, ban bi tsarin ba, ba ta nan ba ne. So yanzu inda zan shiga nan ne. Sorry. Zan shiga nan wurin home. Ok, sai na ƙara komawa baya saboda ban nuna muku inda na shigan ba. Ban sa arrow a wurin ba. Bari in koma wurin wallet. Oh, sorry. So ga inda na shiga na yanda za ka bi process ɗin step by step. Wurin swap na shiga nan, sai wurin browser. So daga wurin browser, sorry. Wurin ma ya ƙi shiga wurin browser. To.
To dai wannan wasu abubuwa ne da na yi swapping. A taƙaice dai bari in fita gaba ɗaya in ƙara shiga domin ya ƙi ya koma normal yanda nake so. Muna maganan swap ne. Kar ku manta, daga cikin application ɗin BTC Satoshi muke, muka shiga cikin MetaMask, muka dawo cikin MetaMask kai. Muna maganan swap, yanda za ka yi swap ko kuma yanda za ka duba price na wannan BTCS ɗin. Na yi maganan in haddacewa za ka yi, in ma rubuta za ka wani guri ko kuma ɗaukan hoton za ka yi a wata waya, sai ka zo ka yi pasting wannan rubutun ko kuma ka rubuta wannan rubutun a inda nake so in nuna muku yanzu. So gashi nan dai, aha, sai wurin browser. So daga browser, yawwa, yanzu ya dawo. Aha, kun ga na shiga browser. To nan wurin search or type URL. So kana shiga wannan rubutun da na yi magana a kansu, in ma haddacewa za ka yi, idan ma rubuta za ka yi, to ni already dama akwai inda na rubuta na ajiye a cikin WhatsApp. So yanzu ni ma zan koma cikin WhatsApp in ɗauki rubutun, sai in zo in yi pasting wancan layin da na yi magana. Wancan layin da na yi magana, kar ku manta. To ga line a nan, ni ga line a nan, a nan na ajiye shi, da na rubuta na ajiye shi a nan in case of. To yanzu dan ɗauka zan yi copying, na yi copying wannan line, zan zo in yi paste a nan. To kun ga yanzu na dawo cikin MetaMask, zan yi paste wannan line a nan. So kun ga yanzu zan paste na wannan line. To yanzu gashi na yi paste ɗin shi, yanzu zan shiga. Yanzu muna magana ne akan yadda mutum zai swap ko kuma yadda mutum zai duba price na BTCS kowane rana. So yanzu gashi nan, to yanzu dai gashi nan, price ɗin BTCS. Yanzu dama ina da guda biyu balance ɗina. So yanzu na saka guda ɗaya, zai nuna mana yanda BTCS yake a yau. So yanzu select a token. So yanzu zan shiga nan select a token, wanne ne nake so in duba? To kun ga yanzu USDT ba, gashi nan 1 BTCS to SUSDT. So yanzu zan shiga, zai nuna mana price ɗinsa a yau kenan. Price ɗin 1 BTC, price ɗinsa na yau kenan. Na jiya na tura mana ɗazu da safe. To yanzu zai nuna mana. So kun ga price ɗin 1 BTCS a yau kenan. Ka price ɗinsa a yau yana dala 544 da ɗigo bakwai, $547 point 774. So ga price ɗin BTCS na yau kenan. Kun gane? So idan na ce zan swapping, minimum receive, ga abin da zan yi receiving, ba wai duka ba. Zan yi receiving dala 545.4, don akwai gas fee charges ɗinsu da suke ɗauka. Price impact, to ga yanda yake a yau kenan. Kasuwan tana tashi. Sai liquidity provider fee. Kusan da ba kowa bane zai san liquidity, amma ɗaliban crypto za su san menene liquidity a cryptocurrency. So kun ga yanayin yanda price ɗinsa yake a yau kenan. So idan na ce ina so in yi swapping fa, sai in danna swap. Saboda me? Idan na danna swap, yanzu ina son BTCS ina ya koma USDT. Kun gane? So sai in shiga swap haka, na danna swap. So kun ga yanzu price ɗin ga yanda yake. So idan ina so in yi swap, sai in danna, in zo in ƙarisa confirm. Amma na danna na shiga wurin accept, sai in shiga, ina zan yi accepting a hakan, ga yanda za su bani. Sai in danna confirm. Ina danna confirm kuma Shikenan, za su tura min ta wannan USDT wallet ɗina. Idan na tashi zan je in gani. Idan na tashi kuma har yanzu, idan ina so in mayar da USDT da na yi swapping ɗin, in mayar da shi BTCS, haka still wurin zan ƙara shiga, wurin USDT ɗin zan ƙara shiga, sai in yi swapping abuna ya ƙara dawowa BTCS. So yanzu ina so in shiga in yi swapping ɗin domin in nuna muku. Yanzu bayan shiga confirm. So yanzu yana searching. To kun ga yanzu 1 BTCS zai tafi. To yanzu zan ƙara shiga confirm. So shikenan, yanzu submit. Na riga da na yi swap. Yanzu sun riga da sun tura min, na yi swap BTCS zuwa USDT. Shikenan, yanzu abun da zan yi, zan ƙara dawowa wurin in shiga. So yanzu, to kun ga dai yanzu dama, kamar da na gaya muku ɗazu, BTCS ɗina balance ɗina guda biyu ne. To yanzu ya dawo guda ɗaya. Kun gani? Saboda me? Na yi swapping BTCS ɗina zuwa USDT. Ko ba haka ba? Yanzu ina da USDT dala 682, ɗazu na yi. To yanzu idan ina so BTCS ɗina ya ƙara dawowa, yaya zan yi? Sai in shiga nan wurin da kuke gani, ɗan wannan gurin, wannan arrow, shi zan danna. To yanzu na danna. Kun ga yanzu USDT ya dawo sama, BTCS ɗina kuma ya dawo ƙasa. To ina son wannan dala 682 ya ƙara dawowa BTCS. Yaya zan yi? Sai in shiga enter amount, dala 682. Zan samu BTCS guda ɗaya da ɗigo biyu da waye waye, ga su nan dai. To yanda zan yi, sai nima in yi swapping a yanzu. Zan ƙara dawo da abuna. Na shiga kenan. Zan danna confirm. Duk cikin gwaji na yanzu ake testnet ɗin shi. To yanzu zan yi ƙasa. Gashi nan confirm. So sai in jira kaɗan kafin su gama confirming. Shikenan, transaction submit, waiting for submission. Yanzu shikenan, dala na BTS na ya ƙara dawowa. Dala kuma ya zamo 0.1 abu. BTS na, kun ga BTCS ɗina sun ƙara dawowa guda biyun su kamar da suke a da. Yanzu transaction complete. To kun ga yanda ake komai da komai, yanda ake swapping. Wannan shine bayani game da BTCS Satoshi na testnet, yanda za ka samu free BTCS testnet na launching da suka yi, da kuma yanda za ka samu USDT, da kuma yanda za ka swapping, duka dai yanzu ga hanyoyin. To yanzu zan koma cikin wallet ɗina na MetaMask in ga BTS na duka biyu sun dawo ne. Kun ga sun ƙara dawowa. Kun ga sun ƙara dawowa. To wannan shine bayani game da BTC Satoshi testnet, yanda mutum zai swapping komai da komai. Wannan shine complete video yanda mutum zai abun ba tare da ya sha wahala ba. Wannan shine abu mafi sauƙi da yanda mutum zai bi. In ba haka ba gaskiya, don abun yana da matuƙar wahala sosai. Kusan minti, ko in ce kusan awa ɗaya ma yanzu bayanin ne game da BTC Satoshi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Wannan shine bayanin. To yanzu dai ina ga kusan an gama komai bayani game da BTC Satoshi. Ina fatan ɗan wannan bayanin da na yi zai sa waɗanda ba su fahimci abun da bidiyon da na tura na Turanci, Allah ya sa su fahimci bayanin da na yi cikin harshen Hausa. Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Allah ya sa price ɗin ya fito kamar yadda mutane suke kyautata zato, yanda kuma ake maganganu a social media da dai sauransu. To kuma dai gashi yanzu a testnet ma yanayin yanda price ɗin yake ta ƙara hauhawa. So kuma muna kyautata zaton insha Allah BTC Satoshi zai fito da farashi mafi girma Ba zai fito da farashi yanda sauran coins suke fitowa ba, sakamakon yanayin tsarin project ɗin da kuma core team na project ɗin da kuma yanda suke ba da Bitcoin give away each of every day, kusan miliyan 13 suke bayarwa a kowane rana. To amma hakan ba wai yana nufin cewa shi zai nuna cewa project ɗin zai fito da farashi mafi tsada ba. Just it depend on core team da kuma yanayin yanda project ɗin ya samu karɓuwa da kuma tsare-tsare da irin kashe masa kuɗin da suka yi da dai sauransu. Akwai abubuwa da dama dai. Ina fatan Allah taimake mu, Allah ya ba mu sa'a a cikin waɗannan abubuwan da muka sa a gaba. Assalamu alaikum.